Zan nuna muku yadda za ku haɗa wannan flowers ɗin ne da ƙulu. Da farko idan za ku yi wannan, za ku tanadi yadi, tsinken tsire, almakashi, glue, sai kuma ƙulu. To abin da za a fara shi ne, da farko za a fara warwaran ainihin wannan zare na ƙulu, sai a sanya shi cikin tsakanin yatsa kamar yadda aka ga na yi haka, sannan sai a nannaɗe shi jikin hannu kamar yadda aka ga na yi. Idan an tashi za a nannaɗa kamar sau 50 zuwa sau 70, ya danganta da yadda mutum yake son ainihin kaurinsa. Bayan an yi wannan, sannan sai a zaro shi, a yi amfani da wannan bakin ƙulu wanda muka bari guda biyu wajen ɗaure ainihin wannan nannaɗa da muka yi. Idan mutum kuma yana so zai iya tsinko wani ƙulun kamar misalin inci 7 haka, sai ya amfani da shi wajen ɗaurewa. To bayan an ɗaure, sai a ɗauki yanzu almakashi, sai a sanya cikin wannan tsakanin ƙulu da muka nannaɗa, sannan sai a yayyanka. A tabbata an yayyanka gaba ɗaya saboda kar ya zamana wani wajen bakinsa bai bubbuɗe yadda ya kamata ba. To bayan an yayyanka, sai a sa hannu sai a yi shi kamar yadda aka ga ina yi haka, a bubbuɗa shi. Bayan an bubbuɗa, sai kuma a sa almakashi, sai a yayyanke ainihin sama-sama yadda za su tashi kansu ɗaya, wato wani gefen bai fi wani gefen tsayi ba, kamar yadda aka ga nake yi. Idan ana wannan bubbuɗawan aka kula akwai wanda ainihin bai rabu ba, sai a sake sa almakashi, sai a kuma yankewa. To bayan an yanke, za a kuma barbazawa, sannan a kuma sa almakashi a kuma yayyankewa da dai zai tashi ya tashi kai ɗaya. Bayan an gama wannan, sai a sa hannu biyu sai a murza. To idan kuma ana so a yi mai kala biyu ne, za a ɗauko kalolin da ake so a yi amfani da shi, sai a maimaita kamar yadda muka yi a na farkon. Gashi yanzu na riga na kammala. To abin da ya rage yanzu sai mu yi ainihin yanko yadin mu. Za a iya amfani da kowane yadi aka samu, wannan satin ne. To yanzu abin da zan yi shine zan ɗan ɗiga gam a jikin bakin wannan yadi, sannan sai na yi amfani da wannan yadi wajen nannaɗe wannan tsinken tsire, inda zai zamana ba a ganin ko menene a ainihin cikin wannan yadi. Shi za mu yi amfani wajen yin itacen fulawa. Idan na zo ƙarshe zan kuma ɗauko ainihin wannan glue sai na ɗiga saboda ya zamana baya warwarewa daga baya. Yanzu ga waɗanda na riga da na yi. Yanzu abin da za mu yi shine sai mu ɗauko ainihin wannan glue, sai mu sa a saman ainihin wannan tsinke da muka nannaɗe. An tashi za a sa isasshe, sannan sai a tura tsakiyan ainihin wannan tuntu na ƙulu da muka riga muka yi, saboda ya zamana ya riƙe, a bar shi sai ya bushe. To haka za a yi wa sauran ma gaba ɗaya kamar yadda aka ga nake yi. To bayan an gama gaba ɗaya, abin da za a yi sai kuma a sake ɗaukan ainihin wannan tuntu da muka yi na ƙulu, a sake murzawa a tsakankanin hannu saboda ya zamana ya yi laushi sosai. To shikenan, an kammala ainihin wannan fulawa. Sai a sa tukunya da ake so, sai a sanya a ciki. To shikenan, na gode, sai mun sake haɗuwa cikin wani bidiyon.